Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 64, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Na jima a haka ina kuka mai tsuma zuciya, jikina har rawa yake yi. Why is my life almost so complicated? Me yasa komai ni baya zuwa min da sauƙi? I hate hurting Ibrahim. Ba na son ɓata masa rai. Ya sha wahala sosai akan soyayyata. Ya kamata ya samu farin ciki daga gare ni, amma yanzu ba zan iya basa ita ba saboda ba tawa ba ce. Ta riga da ta zama ta Sultan. Ina jin wayata tana ringing, kira na wajen 10 kenan, amma ba zan iya ɗauka ba saboda ba zan iya magana ba. Zuciyata da kaina gabaki ɗaya sun toshe, kaina san babu wani abin da yake fahimta. Abin da nake tunawa shine na ga Ibrahim, kuma soyayyata da na gani a idonsa ta ninka wacce na san yana yi min da kafin mu rabu. A hankali na fara abin da na saba yi inda ina so in saisaita tunanina. Na fara kiran sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya, idona a rantse. A hankali nutsuwa ta fara shigo min, kukana ya fara tsayawa. Na buɗe ido ina kallon titi, gari ya fara duhu don tuni an yi sallar magariba. Sai kawai na fara tunani, so Ibrahim ya dawo kamar yadda ya ɗau alƙawarin dawowa. Saura kwana 10 kuma bikina. Bikina da Sultan. Ibrahim har yanzu yana sona. Yana sona fiye da yadda ya so ni a baya. But ya ɗan yi latti da dawowa rayuwata. Zuciyata ta riga ta zama na wani. Na so shi a baya. Na yi masa son da a lokacin nake tunanin ba zan taɓa yi wa wani irinsa ba. Amma yanzu duk babu wannan. Sultan ya cika dukkanin guraben da suke a zuciyata. Ibrahim ya ce Allah ya haɗa mu ne a yau saboda we have a future together. In haka ne kuwa, to ba zaɓi na bane kenan. Even if da akwai sauran son Ibrahim a raina, to yana can ƙasan zuciyata. Ta wanda tono shi sai an ɗauki lokaci. And time is what we don't have. Even if an tono soyayyar Ibrahim a raina, ta yaya zan iya facing iyayena in ce musu na fasa auren Sultan, wani kuma daban nake so? Komai sanyin Daddy, na tabbatar sai na ga ɓacin ransa, balantana Mommy da ina jin sai ta kai ni asibitin mahaukata. I can't even imagine tunkarar Sultan da maganar wai na fasa aurensa saboda wani tsohon saurayina da muka rabu kusan shekara 7 da suka wuce. Duk wanda kuwa ya je gaya wa Sultan wannan maganar, sai ya kashe kansa kafin ma ya ce masa komai. I can't even imagine my life without Sultan. Choosing Sultan over Ibrahim is not a choice, it is a necessity. Kamar yadda Ibrahim ya faɗa haka ne, Allah ya san dalili game da duk abin da ya yi. Tun da Allah ya haɗa mu yau, to akwai wani abu da ya ɓoye a cikin haɗuwar tamu. Ko da kuwa ba aure ba ne, ina roƙon Allah ya sa duk abin da ya shirya tsakaninmu zai kawo farin ciki a rayuwar Ibrahim, sannan kuma ba zai wargaza rayuwata da Sultan ba. Wayata ta ci gaba da ringing, na ɗauka ina kallon sunan Sultan har ta katse. A cikin dictionary ɗin Sultan babu wata kalma wai ita giving up. He never gave up. Yanzu kiran nan da yake ta yi min zai yi ta yi ne har sai na ɗauka ko kuma sai cajin wayar ya ƙare. Na duba missed call na ga missed call 23, amma biyar daga Mommy ne, sauran kuma nashi. Na fara tunanin abin da zan ce musu tunda duk cikinsu babu wanda zan iya gaya wa gaskiyar abin da ya faru yau. Mommy na fara kira, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Ina kika shiga? Sai da na ce muku fa kar ku kai magariba, gashi har 7 ya wuce ba ku dawo gida ba." A nutse na ce, "Mommy, mun ɗan samu matsala ne a shagon. Amira ce suka ɗan samu saɓani da wata cashier, shine abin yayi delaying ɗinmu. Kuma na bar wayata a mota, shi yasa ban san kuna ta kira ba." Ta ɗan rage faɗan da take yi ta ce, "To amma ai da ko wayar Amiran za ki karɓa sai ki kira ni ki faɗa min halin da kuke ciki. Ni ba sai in zo da kaina ko in turo wani ya ji matsalar da aka samu ba. Na kira wancan yaron ma ya ce shi ma yana ta kiran ki baki ɗauka ba. Duk kin tayar mana da hankali wallahi." Na ɗan yi murmushi a raina na ce, "I love you too, Mommy." Na ce, "Gani nan zuwa yanzu. Zan kai Amira gida ne kawai sai in taho." Da sauri ta ce, "No, duhu yayi kuma unguwar su Amira akwai nisa. Ku tsaya inda kuke, ki kira shi sai ya kai ku gidan su Amira ya dawo da ke gida." Na ce, "Yes Mommy, an gama." Na kashe wayar. Ina kashewa kiran Sultan yana shigowa, sai da na yi bismillah sannan na ɗauka. Ina ɗauka ya ce, "Damn it, where have you been?"
Cikin sanyin murya na ce masa, "I'm sorry, Sultan, na manta wayana ne a cikin mota. Muna cikin wani supermarket ne kuma muka samu wata 'yar matsala. Amma yanzu duk everything is okay. Yanzu na kai Amira gida, zan taho gida nima." Kamar sun haɗa baki da Mommy ya ce, "No, ki zauna, bara in zo in ɗauke ki. Dare ya yi kuma hannunki bai yi ƙwari ba tukunna." Na ce, "Yes, sir." Ya sauke ajiyar zuciyar da har sai da na ji ta a cikin wayar. Ya ce, "Kin kusa sa jini na ya hau. Gabana yana ta faɗuwa kuma ina ta kiran wayarki tana ringing baki ɗauka ba. Please kar ki sake yi min haka in ba so kike zuciyata ta buga in mutu ba." Kalmar mutun da ya faɗa ne ta saka ni murmushi. Na ce, "Kar ka zama ragon maza mana. Ko awa 3 fa ba mu yi da waya ba." Ya ce, "Komai fa zai iya faruwa a cikin awanni 3n nan. Kin san babu abin da ban ayyana a raina ba, har sai da na hango ki a ƙasan tirela." Na yi dariya. Ya ce, "Yanzu shi kenan date ɗinmu ya wargaje kenan? Har na yi musu waya na ce su yi mana reserving kujera fa." Na ce, "I'm sorry, insha Allah I will make it up to you. Yanzu Mommy tana can tana jira na, in muka tafi faɗa za ta yi. Insha Allah zan lallaɓa ta ta sake bari na in fita, sai mu je." Ya shagwaɓe murya ya ce, "Ba ki ga kwalliyar da na yi miki ba fa." Na yi murmushi na ce, "Really? Da gaske? Nuna min, I want to see." Ya ce, "How?" Na ce, "Ka yi snapping picture ka turo min yanzu." Ya yi dariya ya ce, "No, it is kind of special. In kina so ki gani, sai dai ki san yadda za ki samar mana fita da wuri. Yanzu cirewa zan yi ma in ɓoye." Muka yi sallama, ya ce gashi nan tahowa. Na tayar da mota. A raina na ce, I have one stop to make, gidan su Amira." A hankali nake tuƙi saboda hasken fitilun da yake kashe min ido. Addu'a ta, Allah ya kai ni lafiya, kuma Allah ya sa kada Sultan ya riga ni zuwa. Cikin sa'a na tarar bai zo ba, na ɗebi kayan da ta siya ta bari a motar na shiga. Mama ce kaɗai a falo tana cin abinci. Na gaishe ta, ta amsa cikin kulawa ta ce, "Ya aka kika zo da daddaren nan bayan ɗazu ta dawo daga wurinki ita ma?" Na ce, "Wani saƙo na manta ban ce ta taho min da shi ba, kuma gobe zan yi amfani da shi." Ta ce, "Da fatan dai ba ke kaɗai kika taho ba ko?" Na ce mata, "A'a, kawo ni aka yi." Ta ce, "Kin ga yanzu tsayawarki ta shiga ɗaki, amma tun da ta dawo tana kwance a falon nan. Ta ce ba ta jin daɗi ne. Ki shiga, tana ciki." Na miƙe na shiga ɗakin. Ina buɗe ƙofa ita kuma tana shigewa toilet. Na rufe ƙofar na ƙarasa bakin toilet ɗin na zauna a ƙasa. A hankali na fara magana. "Why? Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika kasance mai son kanki da yawa? Me na yi miki da na cancanci wannan cin amanar daga gare ki?" Shiru, babu amsa. Na ci gaba. "Ban taɓa koda jin labarin mutum marar imani, marar tausayi irin ki ba. Na yi miki soyayya ta haƙiƙa, amma ke ashe duk duniya babu wanda kika tsana irina. Amira, babu abin da baki sani ba na wahalar da na sha akan soyayyar Ibrahim. Amma ashe ko sau ɗaya baki taɓa tausaya min ba? Maybe ma dariya kike yi min a bayan idona. Amira, kina kallo na akan gadon asibiti, amma ashe kina da maganin ciwo na kika ɓoye kika hana ni? To ki sani, ni babu abin da zan yi miki. Na bar ki da Allah, kuma na tabbata Allah sai ya saka min cin amanar da kika yi min. Kuma ki sani, kanki kika yi wa. Shi wanda kike claiming kina so, shi ya fi kowa wahala a cikin duk abin da ya faru. Shi ne kuma still har yanzu a cikin wahalar, ba ni ba. Kuma ki sani, duk da Allah ya kaddaro babu aure a tsakanina da Ibrahim, to ke ma ba za ki same shi ba, saboda Ibrahim baya son ki, kuma bai taɓa son ki ba, kuma ba zai taɓa son ki ba, especially yanzu da ya gano gaskiyar makircin ki. Ya tsane ki, kuma ni ma na tsane ki, kuma ina gargaɗin ki da ki hankali da dusar inda yake, saboda ya ce in dai ya ganki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ina fatan za ki halarci bikina nan da kwana 10. Ina so ki zo saboda ki gani da idonki irin farin cikin da zan kasance a ciki. Ina so ki gani da idonki irin sakayyar da Allah ya yi min tun a duniya kafin mu je can. Ga kayan ki nan da kika bari a motar mijina." Na miƙe tsaye ina jiyo shashshekar kukanta a cikin toilet na fice. Na yi sallama da mamansu na fita. Ina fita ana sauke Sultan a taksi. Da sauri ya fito yana bani haƙurin ya daɗe. Ya karɓi key muka tafi. Muna ɗaukan hanya, ga mamaki na sai na ji ya ce, "What's wrong? Me ya faru?" Na ce masa, "Me ka gani?"
Ya ce, "You look and sound different. Kamar akwai wani abu a ranki." Na tattaro dukkan charms ɗina na ce, "Hey, I'm supposed to be psychologist, ba kai ba." Ya yi murmushi ya ce, "Kin san an ce zama da maɗaukin kanwa." Na ce, "To babu abin da yake damuna. Kawai dai na ɗan gaji ne. Kwana 2 bana fita, kuma yau mun ɗan yi yawo. Gashi ni nake tuƙi." Ya ce, "Sorry, kuma ga ki dama da son jiki ko? Wannan duk sanda aka fara bikin nan ban san ya zaki yi ba." Ya ce, "Kar ki damu, bayan auren zaki huta sosai. I will be there to help you rest." Na harare shi duk da babu haske. Dariyar mugunta yake mun, ban ce masa komai ba. Ya ce, "Ya kika yi shiru?" Na ce, "Oho maka, kai ka sani." Muna zuwa gida ya ce wai shi lallai sai dai in zauna a mota mu yi ta hira, ba zan shiga gida ba. Ni kuwa na san dan dai gidan da akwai baki ne ya sa Momi har yanzu bata kuma kira na ba. Amma tana sane da cewa ban dawo ba. Da ƙyar na samu na lallaɓa shi na gudu. Ina shiga, bayan na gaishe da su Momi, na tafi ɗakin Hafsat. Kawai so nake in samu wanda zan gaya wa abin da yake raina ko da zan ji sanyi. Ina shiga na tarar tana lallaɓa Little Khairat, ta yi min alama da in yi shiru. Na rufe ƙofar, na jingina da cikin ƙofar ina kallon su. Sai da ta kwantar da ita sannan ta juyo tana kallona da murmushi ta ce, "Rigimammiya, ko ita lallai a jikina za ta yi bacci, ba za ta kwanta ba." Sai kuma ta ƙura min ido ta ce, "Lafiya na ganki kamar wacce aka koro?" Direct na ce mata, "Na ga Ibrahim yau." Ta ɗan tsorata da maganar, sai kuma ta yi sauri ta dawo cikin hayyacinta ta ce, "Me? A ina? Ina fata baki kula shi ba kuma baki tsaya kin saurare shi ba." Na ƙaraso ɗakin na zauna a bakin gado ina kallon fuskar Khairat da take baccinta hankali kwance. Na ce, "Na tsaya na saurare shi ba don komai ba sai dan ina so in ji dalilin da ya sa ya abin da ya yi." Hafsat ta watso min kallon tuhuma ta ce, "And I really don't like inda maganar taki take dosa, Moon." Na yi murmushi na ce, "Inda kike tunani ba nan ta dosa ba. Ba zan koma wa Ibrahim ba. But yana nan zaune a wani ɓari na musamman a zuciyata." Daga nan na bata labarin duk abin da ya faru tsakanina da Ibrahim da Amira. Bata ce komai ba har na kammala. Ina gamawa na ga ta miƙe tana ƙoƙarin saka hijab. Na ce mata, "Ina za ki je?" Ta ce, "Zan je in kashe wancan shegiyar yarinyar." Na yi murmushi na ce, "Shi ya ce zai kashe ta, ke kin ce za ki kashe ta. A cikin ku ban san waye zai yi nasara ba. Amma na san cewa kuma me za ku yi mata, ta riga ta aikata abin da ta aikata. Kuma duk hukuncin da za ku ɗauka a kanta ba zai dawo mana da hannun agogo baya ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. What matters is the future. Ibrahim is my past. I have a great future to look forward to. Ina da Sultan." Hafsat ta yadda hijabin da ke hannunta ta zo ta rungume ni. I needed the hug. Ni ma na rungume ta ina jin zuciyata tana yin sanyi a hankali. Mun jima a haka sannan ta sake ni ta ce, "Yanzu me zaki?" Na ce mata ban sani ba. Abin da na sani shine Ibrahim yana so in dakatar da bikina in bashi dama. Which I told him ba zan iya ba. Ya sha wahala a kaina sosai kuma har yanzu yana sona. Ba na son in yi abin da zai ƙara masa ɓacin rai fiye da wadda yake ciki yanzu. Kuma ni ba zan iya yin abin da yake so in yi ba. Ban san me zan yi ba. Na tabbatar kuma tunda har yanzu ya san bani da aure, to zai iya zuwa gidan nan. It is a wonder ma da bai zo ba tuntuni. Ina tsoron haɗuwarsu da Sultan. Sultan is as unstable as a person can be, kuma bai san da labarin Ibrahim ba. Hafsat ta saki baki da mamaki ta ce, "Kina nufin baki gaya wa Sultan labarin Ibrahim ba?" Na ɗaga kafaɗa na ce, "Ban taɓa tsammanin zan kuma haɗuwa da Ibrahim ba. So I thought there is no need in gaya masa. There is no point in tone-tonen abin da yake a binne." Ta kalle ni da mamaki ta ce, "Moon, yaushe za ki daina ɓoye-ɓoyen sirri? Duk abin da ya faru baki koyi darasi ba ko? Kin ɓoye wa iyayenmu Ibrahim, kin ɓoye wa Ibrahim gaskiyar su waye iyayenmu. Wannan shine asalin dalilin rabuwarku da Ibrahim. Kika zo kika ɓoye wa iyayenmu Sultan. Sannan kika ɓoye wa Sultan zancen project ɗinki. Aka zo ba a ƙare ta daɗi ba. Yanzu kuma kina ɓoye wa Sultan Ibrahim again?" Na shiru ina jinjina maganarta a raina. She is right. Na san gaskiya take faɗa. Na ce, "I guess it has all been my fault. It is because I have always been afraid of losing those I love." Ta ce, "Gaya wa Sultan labarin Ibrahim ba zai saka Sultan ya rabu da ke ba." Ta ce, "Gaya wa Sultan labarin Ibrahim ba zai saka Sultan ya rabu da ke ba."
Kin gaya masa sai ya fi ɓata masa rai akan gaya masa. Na ce, "Amma ba kya ganin yanzu na yi latti da yawa? In na gaya masa zai ga kamar dan mun haɗu da Ibrahim ɗin ne. Ya ɗauka kamar dan ina son komawa gurin Ibrahim ɗin ne ko wani abu. Baki san halin Sultan ba. He is unpredictable. Kullum gani yake kamar zan iya cewa na fasa aurensa. Ko ta yaya ya samu wani hint na wani abu, ban san me zai aikata ba." Hafsat ta sake shiru sannan ta ce, "What do you want to do? Yanzu me kike son yi?" Na ce, "So nake in yi iyakacin ƙoƙari na in ga Sultan ba su haɗu da Ibrahim ba har sai bayan ɗaurin aure. Sannan sai in gaya masa. At least by then ya san dai na riga na zama tasa. Shi kuma Ibrahim ina so ya fahimce ni ba tare da ɓacin rai ba."